Duk wanda ka ga gidan ga san ba mu da komi ciki ne. Dan wallahi wata rana ma ɗiyan gama da yunwa suka kwana.
To me kike tunanin ya kawo maza su shigo gidan ga daddare?
Yaudarar ɗiyana, kuma Allah bai ba su sa'a.
To yanzu ya kika rayuwa a wannan lokaci tare da su, ga su kuma dukkansu sun isa aure, amma kuma gashi kusan rayuwa da yadda take? A masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan marayu labari ne wanda ya kamata a ce al'umma su shigo domin taimaka masu. Waɗannan marayu kamar yadda muka gani a yanzu haka shekarar mahaifinsu 8 da rasuwa. Kafin ya rasu ya ɗauki dogon lokaci yana jinya, wanda haka ne yasa ko da ya rasu ma dai to kusan gidansu ma ya koma kamar kango. Wanda tun daga lokacin rasuwar mahaifinsu haka yau wannan dattijuwa take ci gaba da kula da waɗannan 'ya'ya nata da ƙwara ɗaya wanda baya a nan ciki. Wanda duk wanda ya ga wanga bidiyo dole ya ga wanga bidiyo ya ga wanga gida to zai iya cewa kila ma ba masu rayuwa a ciki ne. Musamman an shigo za a ga ƙofa ba alamar wani abu da ke nuna cewa akwai ƙofa ta shigowa wannan gida, domin buɗe yake babu ko da a ce ƙila ragga da za a sa a rufe wurin. Haka ɗakunan su idan mun ka diba ɗakuna ne kusan buɗe suke, buɗe suke ko da a ce taga ta ƙwarai babu. A haka take rayuwa da ita da 'ya'yanta a cikin wannan gida. Babban abin tashin hankali da masiha shine a biyu daga cikin waɗannan 'ya'ya nata mata ne kuma dukkansu budurwai, kuma ga su a cikin yanayin da kusan dole za a ce kullum ɗar-ɗar take kwana tana rayuwa a wurin. Kasancewar a yanzu har ta faɗi mana cewa akwai lokacin da ma an sha a yi yunƙurin ƙila shigowa gidan, wanda kuma a hasashenta ba ana zuwa yin komi ba ne a gidan sai dai don zuwa wurin 'ya'yanta ƙila a masu wani abu da bai dace ba. Kasancewa babu wanda zai ga gidan ya ce shi yana tunanin ma ya shigo wani abu gidan ya ɗauke shi a gidan. Wanda babban tashin hankalinta a kullum shine kada wata rana a samu sa'a ƙila a lalata mata rayuwar 'ya'ya. Haka zalika ƙasan gidan ta ko'ina ruwa na shiga idan ana ruwan sama, wanda kullun tsaye suke kwana idan ana ruwan sama, kasancewar saman gidan ma gaba ɗaya a kwanon gidan ya lalace. Wanda akan haka ne sun ka kai koke gare mu na halin da suke ciki na ganin ba su da wani wanda zai zo ya taimake su ya gyara masu ko da ƙila a ƙofa ne da ta hanyar shigowa gidan ko kuma ƙila ruhin gidan nasu da ke zuwa, kasancewa ma ginin gidan ya yi ƙasa ƙwarai da gaske. Wanda bayan mun zo mun diba halin da suke ciki, mun yi tattauna da su, za ku ji tattauna da mun kai da mahaifiyarsu, abun labarin mai matuƙar sosa zuciya. Mun sani cewa dama mun sasa sha labarin al'umma kuma kukan hito ku taimake su, wanda akwai mutanen dama da mun ka gina ma gidaje da tallafin da ku kun ka bayar. Akwai kuma waɗanda ƙila aka ba jari da tallafin da kuke ba, wasu kuma akan taimake su da lura su ta rashin lahiya, wasu har miliyoyin kuɗi. To waɗannan bayan Allah marayu suna ɗaya daga cikin waɗannan mutane. Ga wanda ya ga wanga bidiyo yana so ya taimaka, akwai hanyoyi da yawa da zai iya taimakawa. Waya Allah ya zo a wannan unguwa da suke, wanda ita mahaifiyar wannan yara za ta faɗa a cikin wannan bidiyo suna wannan unguwa, wanda za ka iya zuwa da kanka ga halin da suke ciki domin ka taimake su. Taimakon maraya yana da gwaggwaɓar lada a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 08069807496 domin sada ka da waɗannan bayan Allah da suke matuƙar neman agajinmu. Haka zalika, wanda ya ga wannan bidiyo daga nesa yana so ya tallafa ɗan abin da yake da shi komi kankanci ne, zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na banki. Mun sanya shi kuma kun sha taimaka mutanen da muka sanya, mukan sanya wannan account number din.
Mai suna kamar haka: Mai Biredi Media Consult, bankin Jaiz ne, ko in ce bankin FCMB ne, a mai lambobi kamar haka: 67 54 75 1011. Kamar na faɗa, bankin FCMB ne. Duk wanda zai taimaka ma wannan bayan Allah da duk abin da yake da hali, tun daga ₦1 har zuwa abin da Allah hore mutum, zai iya taimakawa domin a samu a ɗan gyara masu a wannan gida nasu ko kuma wani ɓangare na wannan gida nasu, wanda hali yanzu ma kamar za ku ja daga bakin ita mahaifiyarsu, abincin da sun ci ma ya zama masu ƙarfin kafa a wannan wurin, kasancewar kuma balantana jari ko da sun ɗan fara, kasancewar ɗan ƙaramin jari ne sukan ɗan samu, sai ga abin ya kauga. Kuma ɗiyan kusan duk sun isa aure, amma abin aure da su ma ya zama ƙarfin kafa. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da mahaifiyar waɗannan yara a cikin wannan gida nasu da ke wannan unguwa.
Sahiya.
Shekarun ki nawa?
60.
A kakuna isko ku a cikin wannan gida, kun yi zugudum, wasu har da tagumi. Waɗannan da ke zaune hannun ke damanki, ya kike da suwa?
Iyana ne. Ɗiyan nan gidan ne.
Ɗayanki ne ko?
Eh.
Wannan gida da nake gani kamar kango, gidan wane ne?
Gidan babansu ne.
Ya kuke rayuwa a cikin wannan gida? Kamar gidan irin dai kamar
Tun yana da rayuwa ba ya da shi. Tun akwai rayuwa bai da shi.
Talaka ne.
Sai ga ciwo ya zo kuma ya kama shi, ciwon sashi. Kaji.
To na ga ɗakin kusan gaya dai kamar ya zaune ya yi ƙasa, kuma kamar ma ƙila kamar dai ba a rayuwa cikin gidan. Ya an ka gina ya kasance haka?
To ba abin. Bai da abin gyara. Sai ga rashin lahiya.
Shekara ta nawa yanzu da rasuwa?
8.
Da rasuwa.
Shekara 8.
To bayan ya rasu, ya rayuwa ta kasance muku?
Ba wani abu. Tunda bai bar wani abu ba. Kaga ciwon da ya yi, duk abin da a gare shi sai da ya ƙare. Shekara 8. Ka gani.
To ga ki da ɗaya mata. Tunda ai wannan shine kusan ɗan autanki ga alama ko?
Eh.
Ya kuka rayuwa tare da su a cikin wannan gida ga ya ta ko ina buɗe yake?
Haka nan suka kwana, haka nan suka raba suna kwantawa. Babu gambuna, haka nan suka kwana. Ba gambuna.
Ya maganar ruwa in ana ruwa?
Ɗakunan duk suna ruwa. Kaya ne aka tarawa cikinsu. Ya ana ruwa.
To ga alama ma ƙila ruwa za su shiga ta ƙofar ɗakin.
Eh, suna shiga ruwa. Suna shiga.
Ba ku yi yunƙurin ku gyara ba?
To an dai ɗan sau siminti, sa'an nan tiya guda an ka sa an ka ɗan gyara su. An ka sa bulo wa'in ne ga. Dan bulon ma wasu ma sun kai kingin gini ma sun ka baka shi guda guda, an ka zo an ka sa mana. Bulan.
Ganin cewa 'ya'ya mata ne gare ki, ba ku taɓa fuskantar wani ƙalubale ba, musamman ƙila musamman tun da gida sake yake kuma ga ko ba wani namiji babba da a tare da kuwa?
A inda zulumi tsakanin da Allah kuma muna kwana cikin tsoro gidan ga. Muna kwana tsoro cikin gidan ga saboda bai da gambuna, ba gyara yake ba. Cikin zulumi muka kwana cikin wanga gida tsakani da Allah.
Akwai wanda ya taɓa yunƙurin ƙila ya shigo a ƙila ya yi wata aika-aika a cikin wannan gidan, kasancewa ga buɗe?
To lalle dai suna shigowa. In sun ka ji kamar ba kwana aka yi ba, sun ka ji ba kwana aka yi ba, sai su daga da gudu su hita.
To ke me ka kawo su?
Duk wanda ka ga gidan ga san ba mu da komi ciki ne. Dan wallahi wata rana ma ɗiyan gama da yunwa suka kwana.
To me kike tunanin ha kawo maza su shigo gidan ga daddare?
Yaudarar ɗiyana, kuma Allah bai ba su sa'a.
To yanzu ya kika rayuwa a wannan lokaci tare da su, ga su kuma dukkan su sun isa aure, amma kuma gashi kusan rayuwa da yadda take?
To sun kusan aure, ita dai wagga har an tsaye mata da magana.
Kaga ko kayan ɗaki na niyan ganan zuwa gaba in dai ba ɗan tarkace ba, zuwa katifa zuwa gado babu su. Ba su. Waɗanda aka yi da kujeri ba su, sai dai an samu taimakon su.
Yanzu a ƙila wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ku. Idan an ha gani wanda zai taimake ku ya gani sai kamar da mi da mi a matsalar ku?
To matsalar mu dai da abinci da kayan ɗakin mu ga yarinyar. Da gyaran gida don ita da wagga yarinyar ita ma. Dukansu duk da kayan ɗaki da gyaran gida da abinci gidan ga su Abbas. Abbas.
Idan ana so a zo a ga wanga gida a ga halin da kuke ciki, wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Ɗan Bidi.
Ɗan Bidi ko?
Eh, gidan marigayi Ibrahim Mai Hanji.
Kusa ga gulbi ko?
Eh, kusa ga gulbi. Nan wajen gidan nan makwabci ne Alhaji Umaru Yaji.
To da ƙarshe
Wannan ɗan angon mai lemu.
Da ƙarshe wani kira zaki ga al'ummar da su ganga bidiyo da duk wanda ya gani da Allah ya shigo ya taimake ku domin hitar da ku daga halin
Allah shi taimake mu, su taimake mu ga masu halin nan. Su taimaka mana saboda Allah.
Allah ya samu dace.